Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Shaƙuwa ce kashi na 28. Tana jiyowa suka yi ido huɗu. Tattara magunguna ya kafin ya ɗaura ɗan yatsa a lips ɗinsa alamun ta ya shiru. Dan ya ji Hajiya na ƙoƙarin ficewa. Cikin sauri ya kwashi magungunan sannan ya fice. Maryama ta bisa da kallo tana ganin lamarin tamkar a wasan kwaikwayo. Wai ita uncle ya aura, tabɗi jam. Ko kusa Allah ya gani ba za ta iya zaman aure da uncle ba. Ko da Hajiya ta fito tana neman magunguna, shiru Maryama ta yi mata, bata sanar da ita uncle ne ya tattara ba. Haka ta karaci neman ta, ƙarshe ta yi tunanin ƙila ko ta jefa wani wajen ne. Shema'u ta kuma kallon Sajida a karo na biyu kafin ta ce, "Sweetheart, abin da ya faru ya riga ya faru. Ke dai kawai ki abin da na faɗa maki shine kawai zai lalata auren Maryama da dadinki. But idan ba taimakon Maryama kika samu ba, dadinki namiji ne, ki ga maza ki bar su, inda kika gansu shi ko a jikinsa zai yada kai gaban ƙaramar yarinya idan dai buƙatarsa zai biya. Bacin ranki won't solve anything, sai dai ma ya ƙara maki kunci da takaici. Sajida, ina son ki ne shi yasa nake sanar da ki wannan abu. Muddin kika samu goyon bayan Maryama, I assure you komai zai wargaje, kin gane? Sannan daɗin ki ki ba su haƙuri, kin ji ko? Ba haka ne kurum ba zai suspecting wani abu daga gare ki ba, kin ji ko?" Sajida ta gyaɗa kai tana murmushi kafin ta ce, "Aunty, always be solution for everything. Ina son ki, without you ban san yaya rayuwa za ta kasance mana ba." Shema'u ta murmushi kana ta ce, "Ni ma ina son ku, farin cikin ku shine nawa. Idan tantani ne zan bar AT ya kawo amaryarsa cikin gidan nan, babu wani abu a ciki. Ta zo mu fafata ko ni ko ita. Amma saboda na san zuwan tana nufin tashin hankalinki ne, shi yasa nake nema maki solution, kin gane?" Sajida ta kuma murmusawa kafin ta rungume Shema'u. Sai da Shema'u ta bata magungunanta ta sha kafin ta gyara mata kwanciyarta ta ce ta samu bacci kafin ta fice. Kamar wani munafiki haka yake leƙen su Hajiya da su Jamal zaune ta can gefe wajen flowers. Yaran suna wasan su yayin da Hajiya da Baba Delu ke ta faman labari. Sai da ya tabbata ba sa hangosa kafin ya shige cikin sanda. A hankali ya tura ƙofar ɗakin ya hange ta tana nan kwance ga magunati a gefenta. Suna haɗa idanu gaban ta yanke ya faɗi. Ya ƙarasa shigowa cikin ɗakin kafin ya maida ƙofar ya rufe a hankali. Kanta a ƙasa ta kasa furta ko da kalma guda. Sai da ya ɗan fitar da iska kafin ya ɗaga mug ɗin ya ga bata wani sha abin kirki ba. Bata ankare ba sai ganin ta ya zauna dab da ita. Bugun zuciyarta ya ƙaru, sarai ya gane ya far mata da tsoro, amma hakan bai sa ya canza position ɗin zaman nasa ba. Fuskarsa babu yabo babu fallasa ya ce da ita, "Ya jikin naki?" Cike da tsoro ta ɗan matsa gefe kaɗan, da ƙyar ta lalumo kalamai saman harshenta ta ce, "Da sauƙi." Kana jin yadda ta yi maganar zaka gane a razana take. Ya ce ya kai lallausar hannunsa saman goshinta. Take ta lumshe idanunta, abubuwa da dama suka ziyarce ta lokaci guda. Shi ɗin ma hakan ce ta kasance da shi. Na yanci zafin jikin nata ya ragu. Balle magunguna ya shiga yi yana miƙa mata ya ce, "Oya, karɓi ki sha, and make sure kin shanye wannan tea ɗin." Idanun Maryama ya rauro domin idan akwai abin da ta tsana shan magani ne, uwa uba allura. Ya ce ya tsare ta da idanu domin ya san halinta wajen ƙin magani. Ɗan gyaran murya ya kai kaito yana duban ta sosai kafin ya ce, "Idan baki shan magani sai dai a miki allura. Kina son allura?" Yanda yayi magana tamkar da Ni'ima yake magana yanda ake ma yara idan ana so su sha magani. Baki a ture tana goge hawayenta ta girgiza masa kai alamun a'a. Yayi nodding kansa kafin ya ce, "Oya to, karɓa ki sha idan baki so na maki allura." Ganin ta kasa amsar maganin ya sa sakin wani murmushi kafin ya ce, "Bari in koya maki logic ɗin shan maganin. Just close your eyes and open your mouth." Ita kanta Maryama sai da ta ɗago ta dube sa domin gaba ɗaya da sigar yara yake mata magana. Manyan idanuwan sai ɗan ware kafin ya ce, "Oya, do as I said." Runtse idanunta ta yi sosai kamar wacce za a caka ma allura kafin ta buɗe bakinta. Ya ce ya bi ta da kallo yadda take shabaran, har ga Allah ta burge ta sosai, wanda hakan har sai da ya sanya ya saki wata silent smile. A hankali ya jefa mata maganin a baki kafin ya kwara mata da tea ɗin. Cikin wata irin kasartacciyar murya yake faɗin, "There are go good." Har sai da ya gama bata maganin kafin ya ce, "Oya, buɗe idanunki to, an gama." Sanda ta buɗe idanunta akan fuskar Eti ta buɗe su tsaf. Wani irin charisma ta ga ya kuma mata. Cikin sauri ta sadda idanunta ƙasa. Shi ɗin ma ɗin ɗan jim kafin ya yi gyaran murya ce, "Allah baki lafiya ko?" Bata iya ba su amsa ba sai ta amsa cikin zuciyarta. Sai da ya kuma kwasa wasu mintoci kafin ta jiyo muryarsa ya soma faɗin, "Maryam, I'm sorry about what happened. Da a ce na san abin da Ashfaq or whatever zai maki kenan, da ban yi trusting ɗin shi ba from the very beginning. Ki yi haƙuri, kin ji ko? Na sani it is not easy to overcome this, na sani. But na maki alƙawari, ni Ahmad ba zan bar ki kaɗai a daidai wannan lokacin ba. Together we will go Through this. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Shiru ya kasa ci gaba da maganar, ya kai dubansa ga Maryama, ya ga kamar share hawaye take. Ba zai iya jurar ganinta cikin wannan yanayi ba. Bai san yaya aka yi ba, bai san lokacin da ya janyo ta rungume cikin jikinsa ba. Hankalin Maryama gaba ɗaya ya tashi, gaba ɗaya ta kuma daburcewa. Atini ta kuma fashewa da masa da wani sabon kuka. Ya ce kuma matse tana faɗin, "It is okay, I'm here." Cikin wani irin sigar da bai san ya iya ba. Gaba ɗaya ya mance kukan Maryama ta yiwu saboda aurensa take yi. Ya fi bada zaton saboda abin da Ashfaq ya mata take kuka. Wani irin sanyi da natsuwa ne ya ji sun dabaibaye sa. Yau Maryam ɗinsa ce cikin ƙirjinsa. A koda yaushe idan ya tana kuka, yakan so rungumar ta ya rage mata fen ɗin gashi. Yau Allah ya basa wannan damar. Tabbas Allah buwayi ne gagar misali. A hankali ta ranga sakin ajiyar zuciya tana nan rungume cikin ƙirjinsa. Ita ma ɗin samun kanta ta kuncin da ke cikin zuciyarta ya ragu, sai wani sanyi da ya mamaye zuciyar ta. Hajiya da ke tsaye bakin ƙofa kasa shiga ta ganin yanayin da ta gansa a ciki. Gaba ɗaya jikinta ya mace. A hankali ta saki labulen ta dawo falo ta zauna haɗi da rabka tagwami. "Oh, ɗan yau sai Allah," ta furta a hankali. A haka Ni'ima ta shigo ta tadda Hajiya, bata bi ta kan Hajiya ba, sai kutsawa cikin ɗakin Hajiya da ta yi. Tana ƙwalla ma adda Maryama kira. Cikin sauri Maryama ta soma kiciniyar ƙwace kanta daga riƙon da Eti ya yi mata. Bai sake ta ba har sai da ya ji Ni'ima na share masa hawayen idanunsa. Tana faɗin, "Daddy, kuka kake yi? Daddy kuma kar ku mutu. Anti Shima'u ta ce duk wanda ya mutu zai dawo monster." Shiru yarinyar ta kasa ci gaba da magana saboda tuno fuskar Shima'u da ta tana faɗin sai ta yanka ta da knife idan ta faɗi. Daga Eti Maryama kallon Ni'ima suka yi cikin rashin gane ina zancen nata ya dosa. Saurin riƙo ta ya domin ba komai ya tuna ba illa matarsa Aisha a lokacin da ya rungumi Maryama cikin ƙirjinsa. Jin maganar Hajiya a falo ya sa su saurin miƙewa, ya riƙo hannun Ni'ima suka nufo falo dan bai so Hajiya ta shigo ta same sa. Zama ya kujera mai kallon na Hajiya kafin ya shafi kan Ni'ima ya ce, "Prince, baya je ki ce ma Baba Dele ta shirya maku kayan ku, za mu tafi gida ko? Gobe akwai sukul." Da sauri yarinyar ta gyaɗa kai haɗi da ficewa. Eti ya ɗan ɗago ya duba Hajiya na so saƙiya ga ƙirjinsa da take dukan bugun tara tara kamar mai shirin koyon magana, haka ya soma ƙaƙaro kalamai. Hajiya ta dakatar da shi ta hanyar ɗaga hannu kafin ta ci gaba da faɗin, "Attahiru, tun kafin ta kai mu ga ja'in ja, ka warware wannan auren wasan yaran da kai da Maryama. Kana ji na ko? Rubuta mata rasidi yanzu ka bani, dan dama na faɗa maka asarar sadaki kai." Da ƙyar ya haɗo kalamai ya soma faɗin, "Haba Hajiya, a ina kika taɓa jin an yi auren wasa? Auren Maryama da nai da gaske na yi. Hajiya, Maryama amana ce a hannunmu, bai kamata mu danƙa ta hannun wanda ba zai iya riƙe amanar nan ba. Hajiya, ki duba lamarin ki ga dai. Irin abin da Ashfaq ya mana shi ma da muka yarda da shi kenan, balle kuma wani daban. Hajiya, dan Allah ki taimaka min na ƙarasa riƙon amanar da Allah ya danƙa min har zuwa yanzu lokacin da zan bar numfashi. Dan Allah Hajiya." Yanda ya ƙara shi maganar kamar zai yi kuka. "Yo sai na zuba ma roba-robar matarka idanu ta karku gaba ɗaya, don wannan ban yarda ba ta da cutar zamani ba ehe." Yanzu ta maganar ya so bawa AT dariya, sai yanzu ya ɗago nufin Hajiya. Allah sarki, har yau bata san Shima'u ba ne ba sam, da ba za ta na mata irin zato ba. Banda Hajiya ma da nata tunanin yaushe auratayya zai shiga tsakaninsa da Maryam a halin yanzu, ai ta yi ƙarama sosai a ganinsa. Kawai dai so yake ya koyar da ita soyayyarsa a halin yanzu. Magiya ya ci gaba da mata yana roƙonta har sai da Hajiya ta gano tsantsar soyayyar Maryama cikin idanunsa kafin ta jinjina kai ta ce, "Shikenan Attahir, naji. Ba zan tilasta maka sakin ta yanzu ba, amma ka sani Maryam babu yanda za ta je, tana nan zaune da ni a gidan nan. Idan ka ga Maryama ta tafi gidanka a matsayin mata, to kuwa babu shakka rasidi ka kawo min na gwajin jinin matarka, tabbacin ba ta ɗauke da cuta. Ehe." Eti ya ƙunshe dariyarsa don gaba ɗaya ya san characteristics of all age ne ke ɗawainiya da Hajiya. Akan wannan sharaɗi Hajiya ta janye maganar sakin Maryama, sannan ta ƙara da sai ta ji daga bakin Maryama, idan ba ta son sa dole ya sake ta. Eti ya amince da hakan domin shi ma tsantsar soyayyarsa yake ganowa cikin idanun Maryam ɗin tun ba yau ba, lokaci ne dai bai ba su damar ba sai yanzu, domin wannan karan kam sam ba zai yi wasa da damarsa ba, zai nuna mata shi ɗin mai ƙaunarta ne. Kafin ya kwashi yaransa su wuce gida, sai da ya kuma leƙa Maryam, ya samu idanunta a lumshe tamkar mai bacci. A hankali ya saɗaɗa ya sauke mata light kiss saman cheek ɗinta wanda ta ji shi har cikin zuciyarta kafin ya furta, "Allah baki lafiya Maryama." Cikin wani irin siga ya maganar. Cikin zuciyarta ta samu kanta da amsa masa da "Amin uncle." Gaba ɗaya jin take yi wani iri, ta kasa yarda da al'amarin.
Wai yau ita Maryama da Uncle a matsayin miji da mata. Da gudu ta duro daga saman gado kamar ba ita ce maras lafiya ba. Ta ƙarasa gaban dressing mirror tana ganin yadda ya sumbata tana shafa wajen a hankali. Ƙirjinta na ci gaba da bugawa. Lokaci guda ƙirjinta ya tsinke sakamakon tuno maganar Ni'ima da ta yi cewa Shema'u ta ce duk wanda ya mutu yana dawowa monster. To me wannan maganar take nufi? Zama ta dirshan bisa gado tana tunanin lamarin. Yau gaba ɗaya jin sa yake cikin farin ciki, har ta Shema'u sai da ta fahimci hakan. Wani babban abin da ya kuma masa daɗi shine Sajida ta ba sa haƙuri akan abin da ta yi, sannan ta amince masa ya kawo matarsa cikin gidan. Ko sa'a Ni'ima ce za ta zauna da ita kuma za ta daraja ta insha Allah. Ta kuma sadda kanta ƙasa tana saman gwiwoyinta kafin ta ce, "Daddy, I'm sorry, kai haƙuri kaji." Eti yana murmushi miƙe ya ɗago ta kafin ya yi hugging ɗinta ya ce, "Thanks for understanding me, sweetheart. Allah maki albarka, kin ji ko?" Ta yi murmushi ta ɗan riƙe hannunsa kafin ta ce, "Amin, Daddy." Ta jiyo ta dubi Shema'u ta ce, "Aunty, na gode da kyawawan shawarwarinki a gare ni. Allah ya bar mu tare gaba ɗaya." Shema'u ta murmusa kafin ta ƙaraso ta yi hugging Sajida ta ce, "Anything for you, sweetheart. Burina shine family ɗin nan ta dawwama cikin farin ciki mai ɗorewa." Ya ce murmushin jin daɗi yake yana duban su gaba ɗaya kafin ya buɗe hannayensa ya hugging ɗinsu su duka biyu. Cikin kunnen Shema'u ya raɗa mata, "Thank you, my Shema." Shema'u cike da jin daɗi ta kuma lafewa cikin jikinsa. Washe gari Sajida ta shirya tsaf ta tafi gidan Hajiya. Sai da ta yi timing lokacin da Hajiya ke Islamiyya kafin ta tafi gidan. Maryama na kwance a falo ta gama karance saƙon da uncle ya turo mata ta jiyo sallamar Sajida. Gabanta ya yanke ya faɗi, cikin sauri ta miƙe zumbur ta zauna tana rarraba idanu. To her greatest surprise, murmushi Sajida ta sakar mata kafin ta ƙarasa shigowa ta zauna a gefenta. Maryama ta rasa me za ta ce mata sai sadda kanta ƙasa da ta yi. Murmushi Sajida ta kuma yi kafin ta kamo hannayen Maryama ta soma faɗin, "Kar ki damu, na san ba laifinki ba ne. Maryama, ki sani har abada ke ‘yar uwa ce a gare ni. Daddy ya aure ki saboda ya raba alaƙar da ke tsakaninmu, amma na san ni da ke ba za mu taɓa rabuwa ba. Na san idan damuwa ya samu ɗaya daga cikinmu, to babu shakka ya samu ɗaya, ya samu ɗaya ne. Haka ne ko ba haka ba?" Ta ƙarashe kamar za ta yi kuka. Maryam da hawaye ke gangaro mata cikin sauri ta shiga gyaɗa mata kai alamun haka ne. Sajida ta sa bayan hannu ta goge hawayenta kafin ta ce, "Idan har haka ne, alƙawari ɗaya nake so ki min." Maryama cikin muryar kuka ta ce, "Faɗi. Ki faɗa Sajida, zan miki ko menene insha Allah. Ki min alƙawari har abada auratayya ba zai taɓa shiga tsakaninku da daddy na ba. Idan kin min haka, kin gama min komai. Sannan idan kika saɓa alƙawari, wallahi wallahi ni da ke har abada." Kamar an buga guduma haka ƙirjin Maryama ya buga. Girgiza kai Maryama ke tana duban Sajida cike da mamaki. Ta kasa yarda waɗannan kalaman daga bakin Sajida suke fitowa. Kai ta san halin Sajida, ta san kalar sangartarta da kuma wautarta. Wannan tunani ya girma tunanin Sajida. Duk yanda aka yi akwai wata a ƙasa. Akwai mai neman gurɓata mata tunani. Lokaci guda Anti Shema'u ta faɗo zuciyarta. Tabbas zuciyarta ba kowa take zargi ba illa Anti Shema'u. Muryar Sajida ne ya katse mata tunanin nata. Sannan ta miƙe tsaye tana gyara zaman bel ɗin a bayarta take faɗin, "Ni zan tafi Maryama. This sound be between us. Babu wanda zai san abin da muka tattauna ko da Hajiya ne. Na bar ki lafiya." Daga haka ta sa kai ta fice. Maryama ta kuma binta da kallon mamaki. Yini guda na wannan rana haka Maryama ta yi shi sukuku. Gaba ɗaya maganganun Sajida sun ɗaure mata kai. Haka kurum ta ji tana son sanin me ke faruwa a gidan uncle ɗin tsakanin iyalansa da Anti Shema'u. Lokaci guda maganar Ni'ima ya kuma tsaya mata a rai cewa Anti Shema'u ta ce duk wanda ya mutu spirit ɗinsa ne yake dawowa monster. Tana nan zaune tana tunanin, Hajiya ta tasa ta gaba ta mata tana ta mata faɗan ta ƙi shan magani. Gashi yau da ciwon ƙirjinta ta tashi da shike watanta ya zagayo. Nan suka jiyo sallamarsa cikin daddaɗan sautinsa. Gaban Maryama ya yanke ya faɗi kamar wata munafuka. Ta yi saurin jawo hijabin da ke gefenta ta rufe a kanta. Kallo ya bita da shi kafin suka soma gaisawa shi da Hajiya. Hajiya ta miƙe tana ƙoƙarin linke sallayarta, tasbaha a hannu take faɗin, "To ai tun da ka zo sai ka sa ta ta sha maganin." Ya ce ya saurin karɓar abin sallar ya linke mata, ya ɗaura hannun kujera sai wani sanne kai yake yana satar kallon Maryama. Hajiya tana shigewa ɗaki ya juyo yana dubanta sosai. Da ƙyar ta buɗe baki ta gaishe sa ya amsa yana mai ƙarasowa yanda take. Zama ya kusan ƙafafunta da shike saman tirisita take kwance. A hankali ta janye ƙafafun nata. Kallo ɗaya ya ya mata ya gane cikin kwanakinta take. Bai kuma cewa komai ba sai miƙewa da ya ƙarasa saman ɗan wani stool da ke gefen falon yanda Hajiya ke ajiye magunguna. Ƙullun goro da wasu 'yan ƙulle-ƙullenta na tsofi da ba a raba su. Maryama sai sata kallon sa take yanda yake gudanar da al'amuransa. Yana sanye cikin grey shirt da baƙar jeans. Ba ƙaramin kyau da haske ƙananan kaya ne kaya ke ƙara masa ba. Sam baka ce ya haifi Sajida ba.
Ta yi saurin sadda idanunta ƙasa ganin ya ƙaraso zauna saman kafet ɗin, saitin kujerar da take kwance bisa. Irin zaman cin abinci kafin ya bula ledar ruwa ya tsiyaya a kwaf. Ya shiga ɓalle magunguna, ganin ta yi raurau da idanu ya sa shi cin mur sosai. Murya a dake ya ce, "Sako ki sha magani." Daɗa maraice fuska ta kamar za ta yi kuka. Ganin san babu wasa a tattare da shi, sannan cike da umarni ya magana, ya sanya Maryama sulalowa saman kafet ɗin bakinta a ture. Dama naturally idan tana period to ranta a ɓace yake. Uwa uba idan ta maganganun da Sajida ta faɗa mata, gaba ɗaya haushin uncle ɗin take ji ya rufe ta. Ganin san babu walwala a tare da ita ya sanya sayin wata murmushi a hankali kafin ya sassauta murya ce, "Oya, irin logic ɗin da na koya miki jiya shi zaki. Just close your eyes ki imagine sweet like sweet kike sha, kin ji ko?" Ya ƙara shi yana miƙa mata maganin. Ita kam idan yana shagwaɓa ta haka abin har dariya yake kusan saka ta. Sai ka ce wata ni'ima, wai za a mata wayo a ce ta imagine magani sweet ne. Wani kallon ikon Allah kuma sai ta samu kanta da biye masa tana shagwaɓewa yana ririta ta. Ya ƙara shi bata maganin kafin ya ce, "Yaya jikin naki?" Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.